Galibi duk wanda ake wa hassada to yana tattare da ni'ima ne. Akwai ni'imar da ta baibaye shi wanda aka gani tare da shi. Saboda haka ne yasa ake masa hassada. Amma mutumin da yake cikin wahala ko yake cikin wani yanayi mara kyau, mara daɗi, ba wanda ya damu da shi, ba magana da masa hassada. Ganin irin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi wa muminai na rungumar addinin musulunci wanda yake ɗauke da aƙidu masu daɗin, masu sauƙin fahimta, aƙidu waɗanda suke ɗauke da girmama hankalin ɗan adam, ba aƙidar da za ta sa ɗan adam ya ɗibauce ya kasa ma gane ina aka dosa ba, aƙida mai cike da tufka da warwara, ida za ta ce abin nan abu uku kuma ɗaya. Amma aƙidar musulunci aƙida ce wacce take mai sauƙin fahimta, da zarar aka yi maka bayani za ka fahimta ba tare da samun wani iskali ba. Sannan ga ibada wacce take haɗa bawa da ubangijinsa a lokuta mabambanta kuma cikin sauƙi, ba tare da sai ka nemi wani tsani ba, sai wani ya maka iso sannan ka samu kusantar Ubangijinka subhanahu wata'ala. Sannan ga ɗabi'u da kyawawa a cikinsa, ga kyakkyawar mu'amala, ga samar da dangantaka mai kyau tsakankanin mutane, dangantakar wato iyali, ‘ya'ya, wannan iyaye da ‘ya'yansu, maza da matansu, shugabanni da talakawansu, wato duk wani abu wanda yake ɗauke da kyakkyawan tsari addinin musulunci ya kunshe shi. To wannan mahasin na musulunci da musulunci yake da shi, dole ne wanda baya bin wannan addinin ya ta jin haushin masu addinin. To wannan hasadar ita za ta sa su so a ce ku kafirta, wato ku bar addinin naku. Su ba damuwarsu ba ce in kun bar addinin nasu ku shiga nasu ko kas ku shiga, ba ruwansu ko ku shiga addinin su ko kas ku shiga, wannan ba shi ya dame su ba. Su abin da ya dame su ku bar naku din. Kuma nasu dama a gurɓace ki, a lalace ki, su ma ba daɗin shi suke ji ba. Saboda haka ka shiga kar ka shiga, wannan duk bai dame su ba, amma dai a raba ka da naka. Saboda haka suna ganin ku a cikin haske, suna so ku dawo cikin duhu. Suna ganin ku a inuwa, suna so jawo ku rana mai ƙuna. Suna ganin ku a cikin shiriya, suna so su dawo da ku cikin bata. Suna ganin ku cikin tauhidi da kaɗaita Allah, suna so su dawo da ku cikin shirka. Suna ganin ku cikin kyawawan halaye da ɗabi'u, suna so su ga sun dawo da ku cikin miyagun halaye. Suna ganin ku cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali da girmama juna, suna so su ga kun dawo kuna ta faɗa da juna, kuna ta yaƙar juna, kuna ta cin mutuncin juna. Suna so su ga sun rusa gidaje, akwai gida da yake tare da wato uba da uwa da ƴaƴansu, kowa ya san position ɗinsa, ya san matsayin da Allah ya aje shi. Uba yana kula da waɗannan da suke ƙarƙashinsa, uwa tana kula da tarbiyyar ƴaƴa, ƴaƴa suna girmama iyayensu, suna so su ga sun rusa wannan gidan, sun lalata shi. Kun dawo ku da su ɗaya, ku ci gaba da rayuwa irin ta dabbanci kamar yadda suke yi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Lace burin su shine ku kafirce kamar yadda suka kafirce, ku da su ku zama ɗaya. To haka Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa waɗanda suke kafirai ba za su taɓa so mu da alkhairi ba, ko sun ƙunso wani abin da a zahirinsa kana zaton alheri ne, sai an saka maka wata guba a ciki, sai an ƙunsa wata shigantaka da wani sharri a ciki, an baibaye shi da wani abu mai ƙyale-ƙyale. Kai kuma sakarci sai ka ɗauka ai wasu ne sun zo taimakon ɗan adam, waye waye waye, za su taimaka mata, za su taimaka ilimi, za su taimaka lafiya. Wanda duk zai karanta Alƙur'ani karatu na fahimta, ya fahimci maganar mahaliccinsa, ya san wannan wato tunanin tunani ne na wauta da sakarci da rashin wayewa. Wanda duk zai riƙa karanta maganar Allah, wadda ta'ifatun min ahli kitabi law yudillunakum wadda kathirun min ahli kitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. La tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma 'anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ha antum ha'ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Wanda duk zai riƙa karanta waɗannan ayoyi, ta yaya zai zama sakarai?
Ba zai yiwu ba. Galibi duk wanda ka gani ana ruɗa da wannan abin, to ya yi nesa da maganar Allah, ya yi nisa da maganar Allah. Ana karantawa baya sauraro, ko yana sauraro baya fahimta. Amma in dai yana fahimtar waɗannan kuma ya yarda cewa wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila, ya yarda cewa babu wanda ya kai Allah faɗar gaskiya, ba wanda ya yi halitta ya san abin da ya halitta sai Allah. Shi ya halitta, shi kuma san abin da ya halitta. Ala ya'lamu man khalaq. Saboda haka shi ya san su, shi ya san da khailu anfusihim, ya san menene a ransu. To shine yake gaya mana cewa wadda ta'ifatun min ahli kitabi law yudillunakum, ina ma su batar da ku, su batar da ku ta hanyar jefa muku shubuhohi game da addinin ku, wasu abubuwa da addinin ku suka zo da shi kyawawa, alaƙar miji da mata, idan mace za ta riƙe gida, miji kuma ya ɗauki ɗawainiyar iyali gaba ɗaya, mata ta girmama mijinta, miji ya tausaya wa matarsa, ya so ta, alaƙar uwa da uba da ‘ya'yansu, yadda uba zai kula da ɗansa, ya yi masa kyakkyawar tarbiyya, uba ya ɗa ya girmama ubansa. To duk wannan alaƙa so suke su rusa ta, ba sa son su ganta. Yadda yanzu ƙasashen Turai rayuwarsu ta koma, wanda duk ya san irin yadda ƙasashen Turai suke rayuwa, duk wannan mu'assasat, waɗannan wato abin nan gidaje da hukumomin tafiyar da rayuwa da zamantakewa duk sun rushe, babu su, babu su. Ba wani uba da ya san wani haƙƙin ‘ya'yansa, ba wasu ‘ya'ya da suka san wasu haƙƙin iyayensu, ba maganar girmamawa tsakanin wani babba da ƙarami, duk babu wannan. An gaya kowa kawai cin gashin kansa yake, zai rayu shi kaɗai, ya mutu shi kaɗai. Saboda ka ba ruwan wani da wani. Wannan ana magana wanda suka fito a tsatso ɗaya, ba a magana wanda unguwa ta haɗa su, aiki ya haɗa su, tafiya ta haɗa su, gida ya haɗa su, waye, wannan ba ma a magana. Wannan kowa ya san irin yadda ake zaman doya da manja, ba wanda ya damu da kowa. Musulmi mu ke da irin waɗannan tsare-tsare da Allah subhanahu wataala ya ɗaure al'umma guri guda. Na khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya faɗi manufar halittar mu daban-daban dan mu san juna, dan mu kusanci juna, dan mu taimaki juna. Ya kuma kawo wani mizanin da babu wani wanda zai iya iko a kansa, shine mizanin takawa. Kowa akan wannan sikelin ne za a ɗora shi a jingina shi. Babu wani addinin da ya zo da irin wannan face musulunci. Babu wani tsari da yau ɗan adam yake tutiya da shi da yake da wannan. To kaga dole mu da muke riƙe da musulunci su yi mana baƙin cikin ina ma mu ma mu lalace kamar su. Shi yasa kullum ƙoƙari ake a fito da ya mace, in ya ce a raba ta da iyayenta, a fito da ita, a jeho ta titi, karnuka da kuraye da wajen zai cinye ta. Kun san kurayen da nake nufi. In matar aure ce, a lalata ta, a raba ta ita ma da gidan aurenta. Haka ake so a ga an lalata kowa. Saboda haka ita tsintar yara a titi, ita tsintar yara a titi, ba a san iyayensu ba, ko kuma ba a da tabbas waɗanda ake zanganta su da su iyayen nasu ne. Ba a da tabbas, sai dai an ga irin kamar nan, kamar a tsaga kara, a ce eh to wannan, eh wannan za mu iya. Amma in ba haka ba, duk wanda ka gani akwai yiwuwar ba ɗan ba ne, ba shi ne uban ba. To so suke duniyar musulmi su ma su zama haka. Wadda law takfuru kama kafaru fatakununa sawa'a. Law takfuruna kama kafaru.